Masu sauraro da kallo, assalamu alaikum warahmatullah. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Tambaya ta gaba yana cewa, malam, ina neman shawara yadda zan yi na samu hadda Alkur'ani. To alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau. Na farko, kyautata niyya, domin niyyarka idan ta zama kyakkyawa, to sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka ya sauƙaƙa ma karatun Alkur'ani. To sai kuma hanyoyi da za ka bi. Na farko shine duk sanda ka zo za ka yi karatun Alkur'ani, ka yi alwala, ka yi raka'a biyu. A cikin raka'a nan, a cikin sallan nan raka'a biyu da za ka yi, ka yi addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala, na'am, ya sauƙaƙa ma karatun Alkur'ani. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni malam.
Lafiya lau. Suna daga inda ake tambaya?
Umma Abdullah daga Saudiya.
Ummu?
Umma Abdullah daga Saudiya.
To bismillah.
Malam, na yi tambaya ba ban ba amsa.
Na'am.
Na yi tambaya ba ban ba amsa ta cewa muna Saudiya, a ce an ga wata a Najeriya za mu yi azumi, sai an gani za a ajiye.
Yawwa. To yawwa, dama na ɗan tsaya akan wannan tambayar. Amsa shine su shi ganin wata ya danganta ga gurin da mutum yake. Idan kina Najeriya aka ga wata a Najeriya, to ganin Najeriya ya kama ki. Idan kina Saudiya aka ga wata a Saudiya, ganin Saudiya shi ya kama ki, ko da mutum ɗan Saudiya ne ko ba ɗan Saudiya ba. Don haka wannan gurin da kike shine abun duba. An gane ko? Idan a Saudiya yake, ko da ba ke 'yan Saudiya ba ce, to nan ne gurin da ya kamata ki kula da ganin watansu. A bismillah, mai tambaya.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamin Allah, muna tambaya ne akan wata takaddama da ta faru a cikin auratayya.
Suna da inda ake tambaya?
Mai tambaya Aisha ce daga Saudiya.
Daga Saudiya.
Eh.
Na bismillah.
Malam, ya saki matarsa tana cikin haila.
Na'am.
Yawa, a bayan ta gama wannan haila wadda ya saki tana cikin aurensa, kuma ta tsara al'ada biyu, sai ya zo ya mai da ita koman aure.
Na'am.
Sai ta ce to wannan ita dai ta yi al'ada biyu bayan ya ce ya sake ta, kuma radda ya sake ta tana cikin al'ada. Shin ya yiwu ta zama jini uku kenan, sai an yi sabon tara da sabon ɗaurin aure, ko kuma a'a za a ce biyu ne kawai ta koma kamar yadda aka umarce da namiji ya mai da matarsa? To an gaya mashi haka malam, sai je ya tambaya, sai cewa wai an ce mai ai gaba ɗaya ma wai ai ba a saki da haila, auren sa yana nan.
Gaskiya ne. Saki yana daga saki na sunna cewa mutum kada ya saki matarsa tana cikin al'ada. Tunda yana cikin ƙa'idar saki na sunna, to ashe kaga in aka yi shi a cikin al'ada, sakin wannan bai yi ba. Na'am. Bismillah, mai tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da malam, ina da tambaya guda biyu.
Suna daga inda ake tambaya?
Asma'u daga Saudiya.
Na'am.
Asma'u daga Saudiya.
Na'am, bismillah.
Yawa, na ɗaya malam, ina tambaya a bisa saka a baya ta wuya da mata suke.
Na'am.
Ya halatta ko bai halatta ba? Don wasu suna cewa bai halatta ba.
A baya?
Eh, wannan.
To.
A baya ta wuya. Na biyu kuma ina tambaya akan me matsayin wanda ya je aikin haji.
Na'am.
Kuma ya yi kaɗa ko kuma ya yi da wani. Da ana samun irin wannan matsalolin su tari.
Na'am.
Game da mutane.
Na'am.
To kuma yaya hajjin masu wannan abubuwan yake?
To.
Kuma malam, da Allah ina so a faɗakar da 'yan uwana musulmi muhimmancin wannan ayat da take cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Ya ba da fassarar ta, don wani iya da tambaya amma sai ya nuna a sai dai wani ya mishi ko wani abu hakan nan.
Na'am. To madalla.
Yawwa, to na gode.
Madalla. Za mu koma kan waccan mai maganar saki a al'ada, Aisha. Kamar yadda muka faɗa, saki na ƙa'ida shine a yi saki bayan samun tsarki.
Kuma ya zama mutum bai kula iyalinsa a wannan bayan wannan samun tsarkin ba. To amma idan tana cikin tsarki ya sake ta, to wannan malamai suna ganin sakin bai yi ba. To cewa daga baya ta yi al'ada ɗaya biyu sannan kuma ya ce ya dawo da ita, asali ma dai kaga sakin me? Sakin bai yi ba. To tunda bai yi ba, kaga ba batun lissafin a ce ai yanzu ta yi al'ada ɗaya biyu, ballantana a ce ai ta shiga ta uku, ba dama ya dawo da ita. Tunda sakin bai yi ba, kaga duk wa'annan ma babu magana su kenan. Sai batun Asma'u da take magana akan sa a baya. To a baya ai riga ce, duk abin da mace za ta sa wanda zai lulluɓe mata jikinta ya suturce ta daga sama har ƙasa, to wannan ya isa ainihin sutura ga mace. Ta sa sutura mai kauri isasshiya wacce za ta lulluɓe tun daga sama har ƙasa, ta lulluɓe ta. Wanda mun sani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata jan ainihin abaya suke a ƙasa, har ma aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai suna kwasan najasa, ya ce a ainihin ƙasa ta gaba da abaya za ta shafa ta tsarkake ta. Kaga kenan so ake ta sa isasshiya wacce za ta lulluɓe jikinta baki ɗaya sukuf, baƙa ce fara ce wace iri ce, matuƙar ba a da da zai ja hankalin maza, kuma ba matsatsiya ce da za ta bayyana ainihin jikinta ba, to wannan ta isa sutura ga ya mace. Sai batun faɗa. To wannan faɗa a lokacin hajji abu ne da ba a so. Allah subhanahu wa ta'ala ma ya magana akan wannan. Wa man farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wanda ya riga ya shiga aikin hajji to babu ainihin rafath, shine mugun baki ko batsa ko ainihin maganganu da ba su dace ba. Ba fusuk, fita daga biyar Allah, duk abin da zai zama saba Allah ne babu. Wala jidal, babu ainihin jayayya da musu, ballantana faɗa da duka. Kaga duk wannan Alhaji bai kamata a ce yana yin su ba. Idan ya shi yi su to za su rage masa ainihin ladan hajjinsa ga kuma saɓon Allah da yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Za mu ɗora tambaya ta gaba, a tambayar da muka fara akan wanda ya ce hanyoyin da zai biya haddace Alkur'ani. To mun yi magana ya kyautata niyya lokacin da zai karatu, ya yi raka'a biyu, ya zo ya nafila raka'a biyu, a cikin nafilan nan ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe masa karatun Alkur'ani. Sannan ya ɗau abin da zai iya, misali shafi ɗaya ko rabin shafi ko aya 5, ya ɗau dai wata ƙa'ida guda ɗaya wacce zai iya yin ta a kullum. Akwai nasihohi da Sheikh Abdul Muhsin, Dr. Abdul Muhsin Muhammad Al-Qasim ya bayar da shawarwari game da hadda Alkur'ani. Na bismillah. Bismillah. Bismillah mai tambaya. Na'am. Akwai shawarwari da ya bayar. Yana daga ciki cewa idan misali mai karatun Alkur'ani ya ga aya 5 zai iya haddacewa, to ya ɗau aya guda ɗaya a ciki ta farko ya nanata ta aƙalla sau 20, sa'an nan sai yi ƙoƙarin haddace ta. Idan ya gama ya ji ta zauna, sai ya ɗau aya da ta biyo bayanta, ita ma ya nanata sau 20, sannan kuma ya ƙoƙarin haddace ta. Na bismillah mai tambaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna daga inda ake tambaya?
Daga nan, Ummu Yusuf ce daga nan Saudiya.
Sunan?
Ummu Yusuf ce daga Saudiya.
Ummu Yusuf, na. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Aiwa, ina tambaya ne akan istighfari ga mamaci.
Me ga mamaci?
Astaghfirullah. Astaghfirullah yani.
Na'am.
Yau kamar za ka yi masa, za ka yi ne da wace niyya, da sunansa ne za ka sa niyya ko ba sa ya astaghfirullah ne ka ce na yi wa ne na kuma mahaifinsa ko nasa ya wadatar.
To ai shi ya riga ya mutu, kaga ba batun wata niyya gare shi, illa kawai dai ta nema masa gafara. Ta nema masa gafara wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A cewa shi take nema wannan gafara, niyyar kenan da za ta cewa shi take nema wannan gafara, kuma ba a ƙayyade wani adadi ba da za a ce za a zauna a ta yi a ta yi.
A daga lokaci zuwa lokaci, Allah ya wani gafara, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama da shauransu. An gane ko? Da haka ba wani adadi da aka kayyade ko iya wani lokaci, su ake kullum yan uwa mamata a ta nema musu gafara gurin Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda ya nema dan uwansa gafara, Allah zai shi ma zai biya, zai yi masa abin da ya nema dan uwansa. Na bismillah, mai tambaya. Bismillah.
Hello?
Na bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna da?
Yawa, kana magana daga Saudiya ne, Abdulkadir.
Abdulkadir, na bismillah Abdulkadir, Malam Abdulkadir.
Allah mala tambaya na ce, kamar misali a idan mutum Allah ya ba shi shugabanci a guri wanda ya zama cewa akwai musulmai akwai kirista, to yana shugabantar su gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan ya tashi, shi kuma yana da kyakkyawan niyya a tare da zuciyarsa akan cewa yana so zai taimaka wa musulunci akan kamar gine-ginen masallaci da wasu abubuwa to makamancin haka.
Na'am.
To amma saboda ana ganin cewa tun da yana shugabantar kiristoci da musulmai, za ka iya yi wa kiristan, ka yi wa kiristan nasu, ka yi wa musulmai nasu, ko kuma ce dai za ka iya yi wa iyakacin musulmai tun da kai musulmi ne?
Me wai adalci ko me, ko amfani da kuɗin ƙasa?
Adalci, amfani da kuɗin ƙasa misali, kuɗin da ya zanto duka kuɗin su ne, kuɗin musulmai da kuɗin kirista ne.
Na'am. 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 To ai alhamdulillah, wannan ai mun gan shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin khalifofi da musamman zamanin Sayyidina Umar. Bismillah, mai tambaya. Bismillah.
Malam, ina da tambaya ne game da
Suna daga inda ake tambaya.
Samira daga Kebbi.
Samira, na'am. Bismillah.
Ina da tambaya ne game da albashi. Malam, ko ya halatta mutum ya anshi albashi alhalin baya zuwa aiki, baya aiki?
Game da Na'am.
Sai dai albashin an ba shi ne waɗanda suke ba da albashi su suka ba shi sunan don ba sunan shi ba ne.
Na'am.
Kuma suka ɗauki nauyin za su rinƙa ba shi albashi da sunan wannan sunan da suka ba shi.
To madalla.
Ko ya halatta mutum ya ansa?
Na'am. To za mu koma kan tambaya Abdulkadir. Shi shugaba wajibi ne ya adalci ga kowa da kowa. Sawa'un wanda suke idan shi musulmi ne, wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa nauyinsu, wajibi ya musu adalci kowa gwargwadon abin da ya dace da shi. Mun ga wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zamaninsa akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai waye, duk suna nan, amma duk manzon Allah ya ne musu adalci. Za mu ga da sababin irin adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani yaro matashi ya zama wato na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bai Yahude ne matashi, amma saboda yadda manzon Allah yake ya matse shi, ya matse shi har ya zama da bashi da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaishe shi, wanda a ƙarshe Annabi yana kan gado, ya Annabi ya ja hankalinsa ya musulunta. Babansa saboda sanin yadda Annabi yake kyautata wannan yaro, wannan matashi, ya ce babansa ya ce da yaron, bi abin da Abul Qasim ya gaya ma, wanda wannan ya bi abin da Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, shine ya kalmar shahada, kuma ba daɗewa ya mutu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ainihin ya tsirar da shi daga wuta. Za mu ga zamanin Sayyidina Umar irin wannan tana nan, har ma wataran an je karɓar jizya a gurin wani ainihin Bayahude wanda yake ya gajiya ya tsufa. Ya zo ya kawo ƙara gurin Sayyidina Umar. Da ya kawo ƙara gurin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce a'a, ba zai yiwu yanzu a ce za a karɓi jizya a hannunsa ba, yana da ƙarfinsa mun karɓa, yanzu kuma ya gajiya, don haka mu ya kamata ma mu bashi abin da zai taimaka masa a rayuwarsa. Sai na Umar ya sa masa wani albashi da ake bashi. Kaga cikar adalci, cewa yana da ƙwarinsa ana karɓar jizya a hannunsa, to yanzu kuma ya gajiya, don haka bai kamata kuma a takura masa ba. Sai na Umar ya ce ma mu za mu dinga bashi wani abu ainihin daga cikin baitul mali. Kaga adalci ne da musulunci ya zo da shi. Don haka shugaba idan Allah ya bashi, to duk wanda suke ƙarƙashin ƙasarsa ko jiharsa, to waɗannan suna da haƙƙi ya musu adalci. Cewa ya musu adalci ba yana nufin ya karkata ga addininsu ba. In Su yi nasa addinin, shi kuma ya nasa. Sa'annan duk hanyar da zai bi ya inganta nasa addinin ya bi, su kuma iya damar da shari'a ta ba su ya ba su. Wannan shine adalcin da ya kamata duk wanda yake shugaba ya yi daga duk wanda suke karkashinsa. Sai Samira da take tambaya kan albashi. Mutum bai aiki ba kuma ya ɗau albashi. Wannan gulul ne wannan. Ba ka cancanci abu ba kuma ka karɓi wannan abu. Ya zo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abubuwa ainihin guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi mana abubuwa guda uku. Ya ƙi mana kariha minna qila wa qal wa kathrata thu'al wa ida'at mal. Can kuma ya hana mu me huquqal ummahat wa man'an wa hat. Ya hana mu saba wa mahaifa. Sannan wa man'an wa hat. Man'an shine mutum yana da haƙƙi a kanka ka hana shi. Wa hat haƙƙin da baka da shi ka ce a bazo a baka shi. To manzo Allah ya hana mu waɗannan abubuwa. Don haka wanda duk zai karɓi zai je ya ɗau albashi alhali bai aiki ba, to wannan haƙiƙa haramun ya ci. Mun san yana faruwa da yawa saboda gata ko saboda jam'iyya ɗaya ko saboda a wannan nawa ne, ba a je a sa shi a list a ainihin na biyan albashi alhali baya zuwa aikin, sai wata ya yi kawai ya zo ya je ya sa hannu a bashi wannan albashi alhali baya wannan aiki. To wannan hakika haramun ne mutum yake ci, kuma zai biya gobe alkiyama na wannan abun da ya ci. Za mu ɗora inda muka tsaya. Wannan mai batun hadda Alkur'ani, to yana daga abin da shi a Sheikh Abdulmuhsin Muhammad Qasim ya ba da shawara, ya maimaita duk abin da zai haddace su 20, sannan ya haddace shi gobe in ya je aya ta biyu, ya je aya ta uku, har iza ayoyin da yake zai iya yi. Washe gari in ya zo ya daɗa maimaita wannan ayoyin da ya haddace jiya ya tabbatar suna nan, sannan ya ɗora na gobe haka. In ya je ƙarshen sati ya ware rana guda wacce ba zai yi ƙari ba, kawai sai dai ya nanata karatun baya. Idan ya je ƙarshen wata ya ware kamar rana guda biyu wanda ba zai ƙare ba, sai dai ya nanata abin da ya haddace a wannan wata. To haka haka. Ya ce in ya je hizifi 20 ya ware wata guda ba ƙari, sai dai haddar baya zai tsaya ya ga cewa ya tabbatar tana nan. Wanda kuma yana haddan nan ya zama yana muraja'a baya. Misali in ya ware lokacin hadda da safe zuwa da yamma, to da daddare ya kuma muraja'a ne na baya da yake yi. To haka haka dai har zuwa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya ga ya haɗa ainihin Alkur'ani. Sannan ya zama Alkur'ani ya zama abokinsa. In yana tafi shi yake, in yana cikin motar haya shi yake, in tasa ce shi yake yi, in yana kan babur Ƙur'ani yake karantawa, in yana kan keke Ƙur'ani yake karantawa, in ya je nafilarsa ta dare haddasa da yake yau da kullum ita zai ta yi. Haka dai haka kuma ya samu abokan karatu wanda za su dinga haɗuwa suna yin wato musaffa, ya ƙaramar musaffa, ta inda in yana ɓata wani guri za su gyara masa, shi ma ya gyara musu. Duk wa'innan suna daga hanyoyi da suke taimakawa cikin yarda Allah a samu Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin ma'abota Alkur'ani. Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin matar da ba ta barin mijinta ya sadu da ita? Kenan tana gudun miji. To wannan hakika babban abu ne wanda ainihin shari'a ta hana, bal akwai la'anta ma da tsinuwa akan duk matar da take yin wannan. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza da'a rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat an taji'a fa bata ghadban la'anatha almala'ikatu hatta tusbih. Idan mutum ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa sai ta ƙi ta zo, to mala'iku za su har ya kwana yana fushi da ita, to mala'iku za su dinga la'anta ta har gari ya waye. A ruwayar Muslim ya ƙara da cewa kana alladhi fis sama'i sakhitan alaiha hatta yarda anha. Wanda yake sama shine Allah subhanahu wataala, shi ma yana fushi da ita har sai mijin ya dawo ya gamsu da ainihin al'amarinta. To kaga la'antar mala'iku kenan, fushin Allah ga fushin miji duk zai hau kan wanda ta zama gudun mijinta ainihin take yi. Wannan da yawa wasu mata suna wannan, ko dai da miji bai biya musu Wani abu da bai ba su wani abu da suka nema ba, ko saboda wata buƙatar su bai biya musu ba, ko saboda sun samu shaiɗanun ainihin wasu mata masu zige su, suna bin wasu hanyoyi da ba su dace ba. Wasu za ga suna da wannan ɗabi'a ta taurin kai ga mazaje don huce hushi ko kuma don raini ko don nuna masa shi bai isa ba. To wannan ɗabi'a ce mummuna wanda ya kamata mata su daina saboda la'antar da take ciki. A gefe guda su kuma maza ya wajaba su zama masu adalci ga matayensu, masu kyautatawa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificinku ainihin wanda ya zama mafifici ga matarsa, ni ne na fi kowa zama mafifici ainihin ga matana. To kowa ya ƙoƙari ya ga cewa mafifici ne a gurin iyalinsa, tana ji da shi, tana da samun nutsuwa da shi, tana da kwanciyar hankali da shi, don a kaucewa irin waɗannan ainihin abubuwa wanda yake jawo la'anta ga mata. Tambaya ta gaba yana cewa malam, idan mutum musulmi yana jin a zuciyarsa cewa musuluncinsa bai cika ba, ya zai? To akwai wanda zai zama yana jin cewa musuluncin bai cika ba saboda waswasi na shaitan. To duk sanda ya zama irin wannan ne da mutum sai ya uzu billahi minash shaitanir rajim. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Na biyu kuma mutum ya dinga yawan zikiri, zikiri da nau'o'insa da karatun Alƙur'ani. To waɗannan su ne abubuwa da suke taimakawa ainihin imanin mutum ya zama ya cika. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakikanin mu'minai su ne waɗanda idan an ambaci Allah zuciyarsu za ta ji tsoro, idan an karanta masu ayoyinsa za ta ƙara musu imani. To kaga ashe karatun Alƙur'ani, ambatan Allah yana daga abubuwan da suke ainihin ƙara wa mutum imaninsa, musamman kuma aiki da abin da yake karantawa na Alƙur'ani ɗin. Waɗannan abubuwa ne da suke taimakawa imanin mutum ya dinga daɗuwa. Kuma imani yana daɗuwa da ƙarin ayyuka. Duk sanda ka ji wani aiki na alkhairi to kai ƙoƙari ka yi shi ko da so ɗaya ne, ballantana kuma dawwama a kansa. Wannan abu ne da ya taimaka imani. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana imani, ya sa muna daga cikin waɗanda imanin su zai zama cikakke. Allah ya ba mu dacewa. Anan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.